Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin ‘yan uwa, ko kun san dalilin da ya sa tattalin arzikin Najeriya ya shiga mummunan hali? Idan ba ku sani ba ‘yan uwa, to ku biyo ni don jin wannan dalilan. Wato Najeriya dai a halin yanzu na fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni wanda ke haifar da wahalhalu sannan yake fusata al'ummar ƙasar. Wanda ya kawo dalili na ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, wato NLC, ta shirya zanga-zanga a faɗin ƙasar a ranar Talata, inda ta buƙaci gwamnatin ta ƙara ɗaukar matakai. Adadin kuɗin litar man fetur ya ƙaru fiye da sau uku, fiye da yadda ya yi watanni 9 da suka wuce. Yayin da farashin kayan abinci kamar shinkafa ya ruɓanya fiye da ninki biyu a shekarar da ta gabata. Waɗannan abubuwa guda biyu sun nuna irin matsalolin da ‘yan Najeriya da dama ke fuskanta, ganin yadda albashi bai yi daidai da yanayin tsadar rayuwar da ake ciki ba. Kamar ƙasashe da dama, Najeriya ta fuskanci taɓarɓarewar tattalin arziki a shekarun bayan nan, amma kuma akwai wasu batutuwan da suka shafi ƙasar waɗanda wani ɓangare na sauye-sauyen da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a lokacin da ya hau mulki a watan Mayun da ya gabata suka ƙara haddasa taɓarɓarewar tattalin arziki. Har ila yau, idan kuna biye da mu, girman lalacewar tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya, hauhawar farashin kayayyaki na shekara-shekara, wanda shi ne matsakaicin adadin yadda farashin ke tashi, yanzu ya kusan kaiwa kashi 30 cikin ɗari, adadi mafi girma a cikin kusan shekaru 30. Farashin abinci ya ƙaru har ma fiye da kaso 35. Sai dai kuma mafi ƙarancin albashi na wata-wata wanda gwamnati ta ƙayyade, wanda kuma ya kamata dukkan ma'aikata su kiyaye, bai canza ba tun shekarar 2019, inda aka sanya shi a kan Naira 30,000, wato dala 19 kacal kenan a farashin canji a halin yanzu. Mutane da yawa suna fama da yunwa, inda suke ririta abincin da suke da shi, ko kuma neman mafita ta hanyar amfani da wanda ke da farashi mai rahusa. A arewacin ƙasar yanzu haka wasu na cin shinkafa da wanda kamfani ke zubarwa kuma ake amfani da su a matsayin abincin kifi. Bidiyon da aka watsa a kafofin yaɗa labarai suna nuna yadda wasu ke rage sanya abincin da suke ci. Wani bidiyo ya nuna yadda wata mata ke yanka kifi zuwa gunduwa-gunduwa tara maimakon huɗu zuwa biyar yadda ya kamata. An ji tana cewa burinta shi ne ta tabbatar da danginta za su iya cin kifi aƙalla sau biyu a mako. Me ke janyo taɓarɓarewar tattalin arzikin Najeriya? Hauhawar farashin kayayyaki ya yi tashin gwauron zabi a ƙasashe da dama, Yayin da farashin man fetur da sauran kuɗaɗe suka tashi sakamakon yaƙin Ukraine. Sai dai kuma ƙoƙarin da Shugaba Tinubu ya yi na gyara tattalin arzikin ƙasar ya ƙara ta'azzara al'amarin. A ranar da aka rantsar da shi watanni 9 da suka gabata, Shugaba Tinubun ya cire tallafin man fetur. Ƙarancin farashin man fetur a tarihi a Najeriya mai arzikin man fetur ya daɗe yana zama alfanu ga 'yan ƙasar, amma kuma ya haifar da taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. A rabin farkon shekara ta 2013, tallafin man fetur ya kai kashi 15 cikin ɗari na kasafin kuɗin ƙasar, wanda ya zarce yawan kuɗaɗen da ake kashewa fannonin lafiya da ilimi. Shugaba Tinubu ya ce da za a iya amfani da waɗannan kuɗaɗe yadda ya kamata a wasu wurare. Sai dai kuma hauhawar farashin man fetur da ya biyo bayan cire tallafin ya haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki, lamarin da ya haifar da tashin gwauron zabi na sauran kayayyaki. Wani masani kan harkokin kuɗi, Tilewa Adebajo, ya danganta hauhawar farashin kayan masarufin da cewa abu ne da Tinubu ya gada daga magabacinsa Shugaba Muhammadu Buhari. Adebayo ya bayyana shirin cewa gwamnatin da ta shuɗe ta nemi rancen dala biliyan 19 daga Babban Bankin ƙasar na gajeren lokaci, wanda bankin ya buga kuɗin da hakan ya janyo hauhawar farashin man fetur. Shin ko kun san me ya faru da Naira? Tinubu ya kuma kawo ƙarshen daidaita darajar Naira da Dala, inda ya bar ta kasuwa ta yi halinta. Babban bankin da ya kashe kuɗaɗe masu yawa don.